Zan nuna muku wani website wanda 'yan damfara suke amfani da shi wajen ƙirƙiran fake transaction receipt, wanda wannan website din yana ba su dama su ƙirƙiri receipt na bogi wanda zai nuna ma sunanka da account number ka da adadin kuɗin da aka tura da komai da komai, wanda ka san cewa wannan receipt din na gaskiya ne, amma fa wannan receipt din bogi ne. Kamar da kuke gani, wannan shine cikin website din. Idan ku duba, za ku ga yana da adadin kuɗi wajen 150,000, amma wannan website din bogi ne. Ana amfani da wannan website din wajen damfarar mutane ta ɓangaren crypto ma. Idan ku duba, za ku ga Binance da sauran a bankuna, wanda duk wani banki da kake so za a yi amfani da shi a cikin wannan website din wajen tura mutum kuɗi, amma wannan kuɗin ba gaskiya ba ne. Sai bayan ka saki kaya kawai ka je ka duba, za ka ga cewa kuɗi bai shigo ba. Musamman masu amfani a business ɗin online irin Facebook, WhatsApp da sauran dai platform da ake business ɗin online, idan har aka tura ma kuɗi, kar ka sake ka tura kaya ba tare da ka kuɗi ka yi cikin balance ka kuɗi ba. Ko kuma da kake business a kasuwa, idan mutane suka zo suka tura ma kuɗi, kar ka yadda ka sake musu kaya sai ka ga kuɗi ya fita a cikin balance ɗinka, ka ga balance ɗinka ya ƙaru, saboda gaban ka mutum zai shiga ya tura kuɗi kuma ya cire ma teller receipt, amma kuma kuɗi bai shigo ba. To, mu kiyaye da wannan website ɗin. Sharing wannan bidiyon domin mu ankarar da mutane daga kar su faɗa hannun masu amfani da wannan website ɗin wajen damfarar su. Thank you.